Allah ya sanya soyayya wa rahma, kuma Allah ya sanya tausayi. Wasu malamai suka ce wa'annan abubuwan guda biyu suka riƙe gida, ya kasance tana son ka, kana son ta, sannan ya kasance kuma kowane ku akwai hankali, akwai maturity, akwai fahimta, shine rahma, shine tausayi. Akwai fahimta cewa ana zaman aure domin wasu abubuwa, ba domin mawaddatan ba ɗai. Don shi wasu malamai suka ce da mawaddatan da rahmatan ba lokaci ɗaya suke zuwa gidan aure ba. Akwai lokacin da gidan aure mawaddatan ke zuwa, akwai lokacin da kuma rahmatan ke zuwa. Yau mafi yawan ƙananan yara da ake tawa aure, wanda miji bai kai 30 ba, mata ba ta kai 30 ba, abin da ke kwance musu aure shine an shiga gidan aure akwai mawaddatan, amma ba a fahimci akwai rahma ba, akwai tausayi. Akwai lokacin da mawaddatan soyayya ake, akwai lokacin da rahama. Malamai suka ce wani lokaci ne ake mawaddatan, wani lokaci ne ake soyayya a gidan aure? Suka ce kafin ya aure ta da kuma bayan an yi aure, ana sabon aure. Kafin ya aure ta, idan zai je inda take, sai ya yi wanka, ya sa an wanke mai takalmi. In ya diba ya ga hula ta ba ta yi ba, ya ari ta aboki dai ya tahi. Sai ya kai bakin gidansu ya feffesa turare cikin mota kafin ya fito. Wani da yake ban labari ya ce wani da ya tafi cikin irin zauren nan ne, ya ce sai ya da irin kwalban nan ta turare mai kanshi, sai ya yayyafa ta kafin yariyar ta hito. Ya ce bayan ya tafi sai babanta ya ce, "Wani irin ƙanshin turare ne yau kwana 3 turare ne ba Allah yana ƙanshi?" Ya ce wasu na ban musu shi can cikin zaure ba, yana ce yana ta ƙanshi. To duk me yasa yayi wannan? Duk don ya burge ta ne. Shi kuma kafin ya zo ta yi lalle, ta shafa hoda, ta shafa na shafawa, ta bursuna na bursunawa, duk ta yi komai kamar mai tsafta. Sai an kawo ta bayan wata guda, wata 3, ya ga duk gida ya kaca kaca, amma duk ta yi wannan pretending, ta yi lalle, ta yi komai da komai. Wata cikin wa'anda nake mentoring ta ce aka samu mata miji zai zo wajenta, sai da ta shirya zai zo, sai ce wallahi bai samun zuwa. Sai ta bugo min waya tana kuka, "Uncle Jabir, lallen 3000 ne yi." Kaga duk saboda ta ja hankali dai ne. Wai lokacin mawaddatan kenan, lokacin da kowa bai yadda ba. In an kawo ta gidan aure, lokacin ta yi shiru kamar bata magana, ta fi kowa surutu ta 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 ta, amma saboda lokacin farko farko ne, tana pretending domin a ga ta ƙwarai ce. To lokacin mawaddata. Amma wannan yana dawama? Wannan baya dawama. Sai an kai lokacin da duk pretending ɗin nan ya ƙare. 1 na dare, su biyu ɗaya suna cikin ɗaki su ji wari, ita ta san ba ita ta ba. Kaga samu matsala, ya kai cewa an fara fita kunya kowa. To wannan lokacin babu mawaddata, sai me? Sai rahma, sai tausayi. Sai ka gane cewa akwai wani abu da ke sa a riƙe aure, ba wai kawai mawaddatan ba. Akwai lokacin da ba magana hoda aka yi ba, kila wadda in ta tashi da bacci duk miyan bacci su bata mata huska ne zai ganta. Kila shi mai wani mishari ne ha ciki, ba magana pretending ya sa turare ba ne. Duk za a kai wannan lokaci. Don shi aka ruwaitowa wani ya zo inda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kawo karan mata tai. "Mi mata ka ta yi maka?" Ya ce ta ce ba ta so na. Sai ya ce, "Je ka zo da ita." Aka zo da ita. "Ke kice ba ki son mijinki?" Ta ce shi ya ce in gaya mai tsakani da Allah ina so ne, sai ni gani kuma ba ni so ne yadda nake so ne daga farko, sai ni gaya mai. Sai Sayyidina Umar ya ce, "Amma kai wawa kake. Atazunnu anna kullal buyuti buniyat alal mawadda? Kai kayi tsamanin kowane gida akan soyayya ake zaune? Yanzu in ƙarfe 1 na dare ta yi, ƙarfe 2 na dare ta yi, ka bi cikin Sakkwato da nan Arkilla, ka wuce ka je wajen Locust, ka wuce ka je wajen Mabera, ka zagayo, duk za ka ga kowane gida an rufe, duk soyayya ce ake yi? A'a, wani yana nan yana Allah Allah safiya ta ya fito daga gida kawai, matan ta dame shi. Wani yana zaune da ita saboda iyayenta ne, wata tana zaune da shi saboda iyaye ne ne, wani yana zaune da ita saboda yara ne ne, ina yara ne zai je, wata tana zaune gidan saboda yaranta ne. To fahimta haka shine fahimta, shine maturity. Ba fahimtar da na ga ya rage so na shi kenan babu ba, domin duk abin da yasa yake son ita, mawaddatan ba ta tabbata. To me yasa in ka aure mata mawaddatan ba ta tabbata sai dai rahama? Don mafi yawa ka aure ta don kana ganin kyauta, kana ganin yarintarta, kana ganin kaza da kaza da kaza. Duk abin da kake gani da ita yau da gobe tafiya zai yi. Ku kiyaye wannan ka'ida. Qur'ani ya faɗe ta a cikin Suratul Kahfi, ƙarshen Suratul Kahfi. Sai Allah ya ce, "Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Wa'inda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi, zai kasance gare su akwai jannatul firdausi, aljannar firdausi, shi ta za a ba su a matsayin masauki. Sai Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. To an samu matsala.
Domin in za a dawwama a ciki, duk abin da ka dawwama cikin matsala ake samu. Sai Allah ya ce la yabghuna anha hiwala. Sai ya canza maka, ya ce ba irin dawwamar duniya ba ce ita wannan. La yabghuna anha hiwala, ba su neman juyi. Yanzu in mutum ya shekara 8 yana gwamna, sai kaga ya buga fastar shugaban kasa, yabgi anha hiwala. In mutum ya sanata shekara 8, sai kaga ya buga fastar gwamna, yabgi anhu hiwala. In kaga mutum ya sai mota ana kallon ta, wani ni gani a Facebook ya sa yana kallon mota, ya ce in sai sabon mota ke da ƙarfe 2 na dare, in mutum sai sabon mota da ƙarfe 2, sai ya taso ya diga ya da waya yana kallon mota tana cikin jiki ne. Bayan shekara 2, shekara 3, yana son ya canza wata. In mutum ya yi kayan an ganci ya sa yana Allah Allah, wata sai kaga yana shahi takalmi ne da ita, yabgi anhu hiwala. To sai Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha. Sai ya ce la yabghuna anha hiwala. In wani gida ne aka yayi shekara 20 da suka wuce, yanzu an hito da wani sabo da ya yi shi. In mota ce yau aka baka Maybach 2020, aka baka 2022, bayan shekara 30 in ta wuce sai a ce kaga irin motocin da haka yanzu aka yi. Saboda me? Saboda kowa yana so. To shine mawaddatan zai tafi. Ita matar, ita ma wannan kyawun nata za ya tafi. Duk abin da ya tsaya sai ya faɗi, duk abin da ya yi kyau sai ya yi muni, duk abin da ya yi to tas-tas sai ya yi tamuka, sai ya tafi. To sai ka gane akwai rahama, akwai tausayi wanda zai sa ka riƙe ta da tausayi, ka yi haƙuri da ita da tausayi. Duk halin ƙwarin da kike gani nashi, duk kyawun shi da kike gani, duk mutuncin shi da ake gani, zo mu zauna, zo mu saba. Don shi duk wanda ya fahimci haka sai ya zauna zama aure lafiya lau. Babu wanda mata ta yi ba ta ɓata mai rai, babu wanda mijinta baya ɓata mata rai.